Mazan jiya. Jama'a masu sauraron, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da arzikin sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da ke gabatar muku da shirin Mazan Jiya. Shirin Mazan Jiya dai, kamar yadda kuka sani, shiri ne da ke tattauna tarihin rayuwar muhimman mutane da suka taka rawa a sassa daban-daban domin ganin ci gaban ƙasar nan. A yau za mu taɓo muku kaɗan daga cikin tarihin rayuwar Mallam Adamu Ciroma, ɗan siyasa, jami'in gwamnati, kuma ɗan gwagwarmaya. Idan ana ƙidanya manyan mutane da suka taka rawa a sassa daban-daban ba tare da gajiyawa ba a tarihin Najeriya, tilas ne a saka sunan Malam Adamu Ciroma. Tun daga ɓangaren siyasa, aikin banki, aikin gwamnati zuwa aikin jarida. Wannan bawan Allah ya taka rawar gani domin samun tabbataccen ci gaba a ƙasar nan. Tun daga lokacin bayar da 'yancin kai har gangarowa zuwa lokacin mulkin Olusegun Obasanjo a karo na biyu, wato a shekarar 1999, Malam Adamu Ciroma ya kasance a cikin gwamnati. Za a iya cewa duk gwamnatin da aka yi tun daga wancan lokaci, Adamu Ciroma akwai rawar da ya taka. An haifi wannan bawan Allah a ranar 20 ga watan Nuwamba shekara ta 1934 a garin Potiskum ta jihar Yobe yanzu. Adamu Ciroma ɗan gidan malamai ne, kuma kakansa ne kansilan harkokin ilimi na masarautar Fika. Ya halarci makarantar addini a ƙarƙashin jagorancin wani malamin addini a garin Fika. Kana ya halarci makarantun ilimin boko tun daga elementary a Fika da Potiskum har zuwa makarantar Middle a Maiduguri ta jihar Borno a yanzu, kafin kuma ya zarce zuwa kwalejin Barewa da ke Zaria. Har wa yau, Malam Adamu Ciroma ya halarci kwalejin fasaha, kimiyya da ƙere-ƙere, wato Nigeria College of Arts, Science and Technology a shekara ta 1961. Ya kammala jami'ar Ibadan, wato University of Ibadan, wacce a nan ya samu digirinsa na farko. Adamu Ciroma ya tsunduma aikin gwamnati. Ya fara da matakin jami'in gudanarwa, wato administrative officer, a shekara ta 1965 zuwa 1966. Adamu Ciroma ya kasance babban mataimakin sakatare a ma'aikatar wutar lantarki da tama. Shekarar 1966 kuma aka tura shi jaridar New Nigerian a matsayin edita, inda ya dukufa aiki har ya kai manajan darakta. A shekarar 1961, idan muka koma baya, lokacin da ya kammala karatun jami'a, wato a jami'ar Ibadan, kuma aka ɗauke shi aikin gwamnati a matsayin jami'in gudanarwa, an tura shi ofishin Firimiyan Arewa Sardaunan Sokoto Ahmadu Bello. Shi ne mataimakin sakataren ofishin Firimiya, inda yake lura da harkokin ƙasashen Afirka. Kuma a nan ne za a iya cewa kasancewar yana da ilimi kan harshen Faransa, aka ɗora masa nauyin karɓar duk wata wasiƙa daga shugabannin ƙasashen renon Faransa. Ya yi mu'amala da shugabannin ƙasashe irin su Hamani Diori na Nijar da Hamadu Ahidjo na Kamaru a zaman da ya yi a ofishin Sardauna. Mutane da dama za su yi mamakin cewa wannan ɗan tahaliki wanda bai karanci aikin jarida ba, sai dai ma tsagwaron aikin gwamnati da ya karanta kuma ya goge, amma a ce an tura shi jaridar New Nigerian, wato jaridar da gwamnatin tarayya ke ji da ita a wancan lokaci, inda ya riƙe manyan mukamai. Duk da cewa ba aikin jaridanci ya karanta ba, Adamu Ciroma ya kasance mutum mai hazaƙa da baiwar iya rubutun Turanci. Tun yana jami'ar Ibadan ma ya fara soyuwa da aikin jarida, inda ya zama babban editan mujallar jami'ar. A zaman da ya yi a jaridun New Nigeria, Adamu Ciroma ya samar da abubuwa uku da aikin jarida a Arewa, ko ma a ce Najeriya, ba zai taɓa mantawa da shi ba. Na farko, ya ƙarfafa gwiwar matasan 'yan jarida tare da koya musu aiki kamar yadda ya kamata, domin kuwa yana ɗaya daga cikin sahun manya na farko da suka fara sa soyuwar aikin jarida ga ma waɗanda ba su karanci aikin ba. Akwai 'yan jarida sanannu a ƙasar nan da suka yi aiki a ƙarƙashinsa, waɗanda kuma har zuwa yau suna nuna godiyarsu ga irin horarwarsu da ya ba su. Na biyu, ya ƙara ɗaga darajar ita kanta jaridar ta New Nigerian, sai kuma jajircewa tsayin daka wajen ganin yin abin da ya kamata, ko da kuwa ba ra'ayin gwamnatin soja mai ci a wancan lokacin ba ne. A nan za a iya kafa misali da cewa Adamu Ciroma na daga ma'aikatan gwamnati na farko da suke yin tsaye kan gaskiya. A lokacin mulkin Yakubu Gowon, jaridar New Nigeria ta yi wani rubutu da ya sosa ran Gowon Har ta kai ya sanya aka kama Mamman Daura, wanda a wancan lokacin shine babban editan jaridar. Adamu Ciroma bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya tafi birnin Ikko domin ganin Gowon. Duk da tsorata shi da manyan sojoji da kuma manyan jami'an gwamnati suka yi, Adamu Ciroma ya kafe akan lallai sai an kai shi ga Yakubu Gowon ko kuma a sallami editansa ko ya yi ritaya. Wannan rashin tsoro da tsayawa kan gaskiya ya sanya shi ya fara samun tagomashi a idanun jama'a, musamman daga rukunin manyan sojoji masu son gaskiya. Wani abin ban mamaki kuma a ɓangaren baiwa Adamu Ciroma mukami shine naɗa shi a matsayin gwamnan Babban Bankin Najeriya, wato CBN, a ranar 24 ga watan Satumba shekara ta 1975. Yadda abin ya faru kuwa shine kasancewarsa mai zurfin ilimi a fannin rayuwa da aikin gwamnati, aka naɗa shi ɗaya daga daraktocin da ba na zartaswa ba, wato non-executive secretary na bankin CBN ɗin, tun daga lokacin da yake a jaridar New Nigeria. Duk lokacin da ya tafi Lagos kuma yakan zauna a rukunin gidajen babban bankin, wato CBN quarters ɗin, kuma ya shiga tattaunawa da ma bayar da shawarwari ga mahukunta bankin. A lokacin da aka yi juyin mulkin Yakubu Gowon kuma Janar Murtala Ramat Muhammad ya ɗare kan mulki, Majalisar Koli ta soja ta yanke shawarar naɗa sabbin hannu a aikin gwamnati, musamman a manyan ɓangarori da suka haɗa da Babban Bankin Najeriya da kuma kamfanin saka hannayen jari. A wannan yanayin ne rundunar ta yanke shawarar naɗa Adamu Ciroma a matsayin babban gwamnan bankin Najeriya. A lokacin da Janar Shehu Musa Yar'adua yake bayyana wa Adamu Ciroma hukuncin da shugaban mulkin soja ya ɗauka, ya bayyana masa cewa bincike ya nuna akwai wata ɓoyayyar almundahana ta canjin kuɗi da aka yi, wacce ake son Adamu Ciroma ya yi amfani da rashin tsoronsa da kuma sanin mutane da ya musamman a ƙasashen duniya domin ya gyara. Za a iya cewa ba da son ransa ya shiga siyasa ba, domin kuwa da farko gayyatarsa mutanen yankinsa suka yi domin ya zame musu wakili a majalisar haɗin kundin tsarin mulki kuma maga'isan al'umma. Ko ba a faɗi ba, shugaba Olusegun Obasanjo ya so ƙin amincewa da ajiye mukamin gwamnan CBN a shekara ta 1977 da Adamu Ciroma ya yi. Ya bayyana cewa 'yan yankinsa sun nuna buƙatar komawarsu gida domin shiga wancan tsari wanda ake kira Constituent Assembly, wanda kuma haka aka yi. A zaman da ya yi a wannan majalisar ne suka haɗa ƙungiya shi da wasu 'yan kishin ƙasa, musamman daga yankin Arewa, domin samar da jam'iyyar siyasa, kasancewar ana ta buga ƙugen siyasa. Adamu Ciroma na daga kusoshin da suka kafa jam'iyyar NPN a shekara ta 1978 tare da haɗin gwiwar Shehu Shagari, Sola Saraki, Maitama Sule, Farfesa Abubakar da dai sauransu, musamman waɗanda suka wakilci yankunansu a wannan majalisar. Haka kuwa suka yi takarar samun tikitin zaɓen fidda gwani su fiye da biyar, wanda Shehu Shagari ya yi nasara daga ƙarshe. Yin la'akari da gogewa da kuma iliminsa, manya a jam'iyyar sun yanke shawarar baiwa Adamu Ciroma mukamin babban sakataren jam'iyyar na ƙasa, wanda shine sakataren NPN na ƙasa har zuwa kammala yaƙin neman zaɓe wanda jam'iyyar su ta lashe. Adamu Ciroma ne ya rubuta wa manyan 'yan adawa kamar su Awolowo, Nnamdi Azikiwe, Malam Aminu Kano, Waziri Ibrahim da dai sauransu wasiƙar neman haɗin kansu domin a haɗu a ciyar da Najeriya gaba a wani shiri da suka kira gwamnatin haɗin kan ƙasa. Duk da cewa ba wanda ya karɓi tayin da NPN ta yi masa, Adamu Ciroma ya ci gaba da ƙoƙarin dai ganin an zauna lafiya da sauran jam'iyyu, musamman kasancewar sa sakataren jam'iyyar mai mulki. A lokacin da Shehu Shagari ke haɗa gwamnatinsa, ya nemi Adamu Ciroma da ya zaɓi duk mukamin da yake son a naɗa shi, amma Adamu Ciroma ya nuna ko wani iri aka bashi zai karɓa, matuƙar dai zai samu damar bayar da tasu gudunmuwa domin ganin ci gaban ƙasar nan. Sai da aka matsa akan lalle sai ya zaɓi mukami, domin Shagari ya bayyana masa cewa yana buƙatar masu hazaƙa irin tashi domin riƙe manyan mukamai. Adamu Ciroma ya baiwa Shagari zaɓi, inda daga bisani dai aka tura shi ma'aikatar ciniki da masana'antu. Sai dai kasancewar aikin gona, wato agriculture, shine babban burin abin farfadowa ga gwamnatin ta Shagari, bayan kwashe shekaru 2 kacal aka canza mukamin ministoci, inda aka tura Adamu Ciroma ma'aikatar aikin noma. A tattaunawar da ya yi da manema labarai a 'yan shekarun baya, Adamu Ciroma ya bayyana musu cewa duk aikin da ya yi na gwamnati da kuma mukaman siyasa da ya riƙa, ba wanda yake jin cewa ya yi wa ƙasar nan ƙoƙari kamar a fannin noma.
Ya ce duk ranar da ya kwana ya tashi yana tuna irin tallafin da ya baiwa ɓangaren noma a ƙasar nan, zai ji kamar ya biya ƙasar nan nauyin da ta ɗauka nashi, domin ya bayyana cewa noma shine ɓangaren tattalin arziki mafi amfani a ƙasar nan. A karon farko lokacin da Adamu Ciroma yake ministan noma, aka shigo ƙasar nan da taraktocin noma wanda aka rarraba wa manoma a kowane lungu da saƙo na ƙasar nan. Ya samar da shanun noma samfurin ƙasashe daban-daban domin kiwo. A taƙaice, Adamu Ciroma ya taka gagarumar rawa wajen tabbatuwar muradun gwamnatin Shagari na ciyar da ƙasar nan gaba ta fannin noma, wanda ya janyo samar da ma'ajiyar ruwa dam birjik a ƙasar nan. Kana ya ƙirƙiri wani shirin ci gaban fannin aikin noma mai suna Agricultural Development Project. A watan Satumba shekara ta 1983, Shehu Shagari ya naɗa Adamu Ciroma shugabantar wani kwamiti da aka baiwa haƙƙin samar da manhajar gyara tsarin shugabancin gwamnatin tarayya, wanda a lokacin ake ɗan samun rashin jituwa tsakanin jagororin gwamnati. Wannan kwamitin ba a fara amfani da aikinsa ba aka yi wa shugaban ƙasa Shagari juyin mulki. Bayan da shugaban mulkin soja Ibrahim Badamasi Babangida ya bayar da damar fara neman ƙuri'a, Adamu Ciroma ya tsinci kansa a jam'iyyar NRC, inda ya tsaya takara shi da abokinsa Umaru Shinkafi, wanda ana cikin guguwar zaɓen fidda gwani ne kuma wasu dalilai suka sanya rundunar soja ta dakatar da harkokin siyasa kwata-kwata a ƙasar nan. Wannan ne ya janyo Adamu Ciroma ya ajiye harkokin siyasa ya koma gida domin ci gaba da noma. 'Yan watanni kalilan bayan ɗarewarsa mulkin ƙasa, Janar Sani Abacha ya nemi manyan 'yan siyasa da masana a fannoni daban-daban domin su riƙa masa gudanar da harkokin mulki. A ciki kuwa ko shakka babu har da Mallam Adamu Ciroma. Bayan zuwansa kuma Abacha ya bayyana masa cewa ya lura da ƙwazonsa da kuma irin gudunmuwar da ya ba da wajen ci gaban noma a lokacin mulkin Shagari. Haka kuma aka ƙara ɗora shi ministan aikin gona. Sai dai kamar yadda halinsa na kafiya akan daidai yake, Adamu Ciroma da Abacha sun samu matsala tun kafin tafiyar ta nisa. Za a iya cewa shine mutum na farko a ɓangaren 'yan siyasa da ya fara takawa Sani Abacha burki. Adamu Ciroma ya buƙaci gwamnatin tarayya ta ba shi damar cire hannun 'yan siyasa da 'yan kasuwar Najeriya wajen sayan taki, domin a cewarsa su suke tabbatar da cin hanci, abin da Sani Abacha yake ba shi dama. A nan take aka fara takun saƙa, wanda Abacha ya ce ba a buƙatar taki a lokacin ma, kuma ba ma za a sai takin ba. Duk da tsayin daka da Adamu Ciroma na nuna cewa manoma na buƙatar takin, Sani Abacha ya nuna masa akwai taki a ƙasa, wanda shi ya san cewa akwai shi. Wannan shi har zuƙa Adamu Ciroma, wanda ya sanadiyar ajiye muƙaminsa tare da baiwa gwamnatin soja ta Abacha baya, duk kuwa da neman da aka yi masa, musamman tura masa sarakunan gargajiya domin bashi baki. Adamu Ciroma ya nuna ba zai koma ba. Bayan ajiye muƙaminsa na minista da yin kunnen uwar shegu da shawarwarin da ake bashi na ya koma gwamnati, Adamu Ciroma ya ƙeƙashe akan cewa ya tafi kenan. Sai dai kuma bai huta ba, domin ya koma fafutukar siyasa da aikin noma. Adamu Ciroma na daga iyayen jam'iyyar PDP na farko, domin su suka kafa ta tun a matakin farko, kuma bayan an ci mulki aka bashi muƙamin ministan harkokin kuɗi daga shekara ta 1999 zuwa 2003. Adamu Ciroma na da aure da 'ya'ya. Matarsa ta taɓa zamowa ministan harkokin mata kuma shugabar mata ta jam'iyyar PDP har zuwa shekara ta 2007. Adamu Ciroma masani ne gaya musamman akan aikin gwamnati, kuma ɗan siyasa ɗan gwagwarmaya, wanda shine ya jagoranci fafutukar neman jihar Yobe daga cikin jihar Borno. To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen shirin mazan jiya na wannan makon, a inda muka taɓo muku kaɗan daga tarihin Malam Adamu Ciroma, ɗan siyasa, manomi kuma gogaggen ma'aikacin gwamnati. Sai a kasance da mu a wani makon domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin, inda za ku ji mu ɗauke da tarihin rayuwar wani daga cikin gwarzaye 'yan mazan jiya. Ne Muhammad Babangida da na shirya na gabatar nake muku fatan alheri.